Ruwan dafa kai, kashi na 25. Hamma ta fara alamun har bacci na neman ɗaukanta. Lallai bacci kike ji, baby. Eh wallahi, ta faɗa tana sake yin hamma. To ki tashi ki je ki canja kayanki. Dan ba kya kwana da wannan abayar ba ai, tana da nauyi. Har lokacin bai bar kan da dumar ba. Ba ku, sai ta yi shiru. Don gudun yi wa miji musu, don an ce kar ta kuskura ta dinga yi wa mijinta musu. In ya sa ta abu, matuƙar abin bai saɓa wa addini ba, to ta aikata shi babu wata gardama. Ita kuwa aljannata take nema ido rufe. Tashi ta yi ta shiga wanka, inda aka shirya mata wajen kayayyakin sakawa da su takalma da komanta a closet. Sannan ta buɗe wata durowa da yaya ta nuna mata ɗazu ta kayan bacci, don komai sai da aka nuna mata inda yake. Wata doguwar riga ta ɗauko har ƙasa irin ta cotton ɗin nan, mai dogon hannu, sannan ta shige ban ɗaki. Kallo ya bi ta da shi ya yi dariya. Wai ni ake ɓoye wa jiki kar na gani. Allah sarki. Kawai ya faɗa yana sake yin murmushi ya ci gaba da danna wayarsa. Buroshin ta idan ta saba tun a gida, ta yi da safe kafin ta kwanta ta yi. Dan in dai Abu ce tsafta ba daga nan ba. Sai da ta kammala sannan ta saka riga ta yafo mayafi ta fito. Ko turaren bata tsaya shafawa ba, ta dai ɗan fesa na fesawa sama-sama. Domin Allah ya sani bacci take ji. A baya da ta cire ta shiga ratayawa a closet ɗin saboda akwai hanga a ciki. Duk Yusuf dai yana ta kallonta, yadda take ta komai cikin tsari kuma a nutse. Ya yi imani inda Farida ce watakila sai dai ya shiga ban ɗakin ya ɗauko a bayar. Dan ta shiga kenan babu fitowa kuma bata damu ba. Tunda ita duk abin da ta yi amfani da shi a wajen za ta bari. Gefen gadon ta zauna tana ta hamma dai. Ki kwanciyar ki mana baby, kin ga dare yana yi. Har biyu saura fa. Sai da ya gama duk abin da yake sannan ya kashe musu fitila ya hau gadon shi ma. Ya janyo ta jikinsa. Baccinta ya yi nauyi ko ji ma ba ta yi ba, domin ta gaji sosai. Kafin ku ce kwabo shi ma bacci mai daɗi ya yi awon gaba da shi. Ko da ya tashin ganin ta yi tana sallah. Hakan ne ya sa shi ya fara gode wa Ubangijinsa da ya ba shi salihar mace wadda ta san ibada. Tunda suke da Farida bata taɓa riga shi tashi sallah ba. Bare har a kai ga wai ta tashe shi ya tafi masallaci. Tabbas Allah ne abin godiya tunda har ya mallaka mishi abuwa. Ko da ya fito daga alwalar sai ya tadda ita tana karatu. Bai ce komai bai shirya ya masallaci. Har sanda ya dawo bata bar abin sallar ba, tana ta karatunta da addu'o'inta. Sai da ta idan sannan suka shafa addu'a a tare. Hakan ne ya sa ta kallon shi ta sakar mishi murmushinta mai kashe shi. Gaishe shi ta yi cike da girmamawa ya ansa cike da farin ciki. Sannan ya ce su ƙara ɗan bacci zuwa 9 ko 10. Hakan kuwa aka yi don bata tashin ba sai 10. Kuma ko da ta farka bata gan shi ba. Bata san shi ma da ƙyar ya koma baccin ba dama. Wanka ta shiga ta fito ta ɗauko wata doguwar riga ta saka. Bayan ta shafa ɗan mai yadda ta saba, dama ita ba wai kwalliya take yi ba. Haka ta yafa mayafin za ta fito sai ta tuno da faɗan Gwaggo Laure akan yi wa miji kwalliya. Dan ta san tabbas idan ta kuskura ta bari ta ganta a haka to fa za ta sha faɗa. Haka yasa dole ta dawo ta ɗauki jan baki ja ta shafa da ‘yar hoda ta ɗan shafa turarurruka sannan ta fito. Bata ga kowa a falon ba, hakan ne yasa ta shiga ɗakin da suke ta gansu duk sun haɗa kayansu. Sun shirya ga har abinci ma sun ci. Amarya amarya, cewarsu bayan sun gaisa, ita kuma sai murmushi take yi. To amarya dama aiki muke jira, mu mun gama namu shirin za mu wuce. Allah ya ƙaddara saduwa. Take kuwa idanuwanta suka ciko da hawayen gaske. Da gaske dai kowa tafiya zai iya barta ita kaɗai kenan? Don Allah ku ji min ja'irar yarinya. Mu ba ƙannenki ba ba komai ba shine da rashin kunya da rashin ta ida za mu zauna a ɗakin ki. Ki kiyaye ni fa. Ɗaya daga cikinsu ta ce, sai wani kuka ta fashe da shi har da durƙusawa a ƙasa. La, ku ji min yarinya? Ji ta ɓara. Dama tare aka auro mu da ke kenan da za mu zauna? To ma wai banda abinki Abu, wa ya ce miki ma wai yanzu amare suna yi wani kukan rabuwa? Duk an daina an waye. Kina abu kamar ba kya son mijin, shi ma idan ya ganki ai ba zai ji daɗi ba. Ita dai Gwaggo Laure ko ufa ma bata ce ba. Dan ta san za ta yi duk abin da za ta yi ne ta gama.
Na ɗan lokaci ne, dole za ta saba. Jin knocking ne ya katse musu zancensu. Ka shigo. Yusuf ne ya buɗe ƙofar ɗakin don duk a shirye suke da mayafansu. A ƙofa ya tsaya. A'a, me ya faru? Ya tambaya ganin Aba tsugune tana aikin kuka. Duk yadda suka yi da ita aka kwashe mishi. Haka ne ya saka shi sakin murmushi don bai san ma me zai ce ba. Rarrashinta ya kamata yi da kyau, to amma ba zai iya ba yadda yake a gabansu, kuma ma ai dole ne ta yi kuka. Ganin dai ba shiru za ta yi ba ne ya sa su gwaggo rarrashinta da kwantar mata da hankali, duba da yadda ta ba su tausayi. Dama direban da zai kai ku ne ya ƙaraso. Ya faɗa, to sannu fa, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya albarka. Haka suka dinga zabga mishi godiya. Haba haba, ba komai wallahi, ni ne da godiya ai. Ya yi magana cike da ladabi. Kayansu ya fara ɗauka yana kaiwa motar da abubuwan arzikin da Hajiya ta haɗa musu. Sai kuɗi masu tarin yawa da ya ba su. Da ƙyar suka karɓa sannan aka yi sallama. Abu tana ji tana ganin motar su ta fice daga gidan. Kuma cikin sanyin jiki Yusuf ya riƙo ta suka shiga ciki yana ta aikin lallashi. Farida dai na can tun daren jiya take zazzaɓi. Har yanzu tun bayan ganin hotunan Dina da ta yi. Ta ma rasa me ke mata daɗi a duniyarta. Domin duk hoton da za ta gani na bikin haƙoran Yusuf a waje suke, ya washe su alamun fashe a cikin tsananin farin ciki ma yake. Ya ma manta da wani babinta, ba shi da wata damuwa. Ga Abu da ta saka kaya masu uban tsada, ta yi mugun kyau. Don ko ita da bikinta ai bata saka irin wannan rigar ba. Irin kayan da yarinyar nan ta saka, ina bata saka su ba. Abubuwa dai sai faruwa suke ta yi kamar tatsuniya. Wai da gaske dai mai aikinta ta aure mata miji? Wallahi Yusuf ya yi da gwana, ƙaryar shi ya ci bilis kuma. Don wallahi yadda ya sa ta ƙunshi baƙin ciki da auren nan nashi, ita ma sai ta sa ya ƙunshi nasa. Kuma ko da suka shiga ba su zame ko ina ba sai dining table, inda aka shishshirya abinciccikan da Hajiya ta aiko musu da shi. Tabbas da yawa duk dai su Gwaggo ma sun ci. Zaunar da ita ya kan ɗaya daga cikin kujerun dining table ɗin. Sannan ya shiga kicin ya ɗauko musu plate. Abinciccika ne kala-kala, kowane flask da nashi. Tambayar ta abin da zai fara zuba mata yayi bayan ya lissafo mata komai. Sai ta shiga girgiza masa kai alamun ta ƙoshi. Rabuwa ya da ita ya ci gaba da zuba zuban shi, ya haɗa mata tea. Sai da duk ya gama sannan ya ja kujerar da ke kusa da ita ya zauna. Ya juyo da ita yadda suke fuskantar juna har lokacin bata bar hawaye ba. Yi haƙuri ki bar kukan na haka, kin ji? Mu ci abinci don na san yunwa kike ji. Ya faɗa bayan ya ɗebo soup ɗin naman a cokali zai kai mata baki. Kallonsa ta yi ta ga yadda ya nare da idanuwa, sai kuma duk ya bata tausayi ita ma. Haka ta buɗe baki ya dinga ciyar da ita don ba ta son ta yi mishi musu. Kai ba za ka ci ba? Ta faɗa da ƙyar, ganin sai bata yake shi baya ci. Zan ci mana, amma na fi so ya amaryata ta fara ci ta ƙoshi tukunna. Yanda ya yi magana ne ya sa ta ɗan murmusawa. Ko ke fa, ga shi da kika yi dariya har kin ƙara kyau? Ya faɗa cike da zolaya, ita dai sai ta yi shiru. Sai da ta ƙoshi tukunna ya dakata sannan ya ce ta zuba mishi nasa. Ba musu ta tashi ta zuba ta ajiye mishi ya bi ta da kallo. Like seriously? Kallon nasa ta fara yi cike da rashin fahimta. Ban gane ba. Ta faɗa cikin sanyayyen muryarta. Dole ki ƙi ganewa ai, tunda kin cikin ƙoshi. Wato ni ba ɗan gatanki ba ne kenan ko? Sunkuyi tai da kanta don ta gane abin da yake nufi. Shi kenan, dama ba so kike yi in ci ba, in dai haka ne. Cikin sadda kai ƙasa ta ɗauko cokali tana ɗebowa kamar mara jini a jiki. Ina jira fa. Ya sake cewa tare da naɗe hannayensa a ƙirjinsa don wai ta san cewar fa ba shi da niyyar ci ɗin. In dai da kansa ne ba zai ci ba, don ya fuskanci da sauranta. Dole ya ɗora ta akan hanyarsa domin shi ɗan soyayya ne. Ita kuma komai kunya yake bata, amma dai a hankali zai san yadda zai yi ya dinga sa ta sakin jiki da shi. Yadda dariya ta yi cike da jin kunya sannan ta fara bashi abincin cike da nutsuwa. Sai janta yake da hira, wai dan duk ta wartsake don baya ƙaunar ganinta a cikin damuwa. Sai da ya ƙoshi shi ma sannan ta dakata, tare da tashi don fara gyaran wajen saboda ba ta ƙaunar ganin waje a hargitse kwata-kwata. Riƙo hannunta ya yi, hakan ne ya sa ta juyo ta kalle shi. Wai gyarawa zan yi, na ga duk. Wai ke ba kya son hutu baby, ke fa amarya ce.
Ko kina mantawa da alƙawarin da na yi miki na cewa zan shagwaɓa ki? Da gaske nake fa. Ki yi zaman ki ki huta, zan gyara duk abin da yake nan. Ni ma ai na iya. Nan da nan kuwa ya fara haɗa kan kwanukan. Da dai ka sai fa na gyara komai abinki na ƙi wayan, kawai ki je ki zauna ki huta. Ya yi mata nuni da kujerun da ke falon, dama TV a kunne take. Ganin dai da gaske yake ba zai barta ta yi aikin ba ne, ya sa ta haƙura ta nufi kujera ta zauna. Juyawa ta yi ta sake kallon shi ya mata gwalo. Hakan ne ya saka ta yin dariya. Sai ta ɗauko remote ta fara canja channel tana nemo abin kallo don tana son ta yi kallo. Kai, anya kuwa abin da na yi ya kamata? A ce na bar mijina da gyare-gyare shi kaɗai? Aikina ne fa. Ni da nake fatan kasancewa mace ta gari, ɗaya daga cikin zuciyarta ta ce da ita. Haka ne ya sa ta bin shi kicin ɗin da ragowar kwanukan da zai dawo ya ɗauka. Ni kuwa ban taɓa ganin mutum mara son hutu irin ki ba. A'a wallahi. Ta yi saurin taron numfashin shi tun kafin ma ya ƙarasa. Zan taya ka ne fa, sai mu yi tare. Ta faɗa bayan ta ajiye kwanukan cikin sink. That is my baby. Inye, ashe da yarinyar ba daga nan ba. Irin soyayyan nan, irin ɗin nan, to haka nake so ai. Ya faɗa cike da santa yana ci gaba da tsokanarta. Dan Yusuf mutum ne mai son wasa da tsokana. Amma Farida dole ta sa shi ya zama wani iri don ba ta son duk abin da yake mata. Haka kuwa aka yi, yana wankewa tana kifewa tana gogewa ana ‘yar hira. Har suka kammala komai suka fito. Inda aka ajiye mata kayan turaruka ta nufa ta ɗauko charcoal. Ta shiga ta kunna ta sako wata a haɗaɗɗiyar bona ta turaren wuta. Haka ne ya sa Yusuf ɗin jin daɗi don tabbas Abu ita ce abokiyar rayuwarsa. Saboda abubuwansu da yawa sun zo ɗaya. Zama suka yi kan three-seater suka fara kallon wani American movie. Ganin ta ɗan takure ne ya sa shi janyo ta jikin shi ya kankame ta. Sai ta yi lif abinta. Masu saurare, lamarin Farida fa ya zama abin da ya zama. Ya zama abin mamaki. Duk inda ta san sun taɓa haɗuwa da mayan nan nata ta bi wai ko za ta samu wanda ya san shi, ko inda za ta same shi. Don wallahi ita yanzu shi kawai take so. Duk da dai ba wata irin muguwar soyayya nan take mishi ba. Amma dai ko babu komai yana da kyau, yana da tsawo, kuma daga ganin shi mai kuɗi ne. Haka take son namiji kuma ya kasance. Shi ya sa zuwan Yusuf wajen ta karon farko ta aminta da shi saboda duk qualities ɗin da take buƙata ga namiji yana da su. Duk inda ta je ta tambaya sai su ce daga ranar nan ba su ƙara ganinsa ba. Wasu ma sai su ce mata ba sa tuna shi. Hakan ne ya sa ta fara karaya ta fara saddakarwa. Amma idan ta tuno baƙin cikin da Yusuf ya jefa ta a auren Abu, sai ta jifa da komai. Ai ba zai ci bilis ba, dole ne ta nuna mishi idan ya ƙi ta ai akwai masu santa. Baƙi ne ‘yan uwa da abokan arziki suka yi ta ɓullowa don ganin amarya. Wasu da yawa daga cikinsu masu zuwa gidan gulma ne kawai ke kawo su. Don sun shaida ta sun gano ita ce wannan mai aikin. Wasu kuma dama don su tabbatar da abin da ake faɗa ne. Dan da yawa daga mutane gani suke abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. A ce wai namiji kamar Yusuf ya auri mai aikinsa. To ya za a yi? Duk lamari dai irin na mutane ikon Allah ya fi gaban haka. Duk yanda Allah ya so haka za a yi. Duk wanda ya zo da wannan niyyar ma ya tada da Yusuf wannan zancen baya ko ba da fuska. Sai ma gargaɗi da yake yi akan duk wanda ya san zai dinga zuwa ba don Allah ba, to ya bar ziyarar ya gode. Don baya son abin da za a zo ana samun matsala. Ya tsani gulma, ya tsani ƙananan maganganu da tsugudidi. Allah ya so ma dai duk masu zantukan ba a gaban Abin suke yi ba. Da an shiga uku. Yanda take da kukan nan, kaɗan sai kuma kuka ya biyo baya. Nan da nan hankalinta ya tashi ta shiga damuwa. Gashi kafin ma a rarrashe ta aiki ne. Wankan dare ta yi kamar yadda ta saba, ta saka ‘yar doguwar rigar bacci. Ta yi ‘yan shafe-shafen turarurruka sannan ta isa ta fara shirin bacci. Sai da ta kammala komai sannan ta kashe fitila abinta ta bi lafiyar gado. Da sallama sai ya shigo ɗakin sai ya ji shiru. Ga duhu. Wayarsa ya zaro daga aljihu ya kunna flashlight. Nan ya fara haske-haske, kuma ko da ya hasko gadon hango ta yi ta ne cikin bargo. Hakan ne ya saka shi ƙarasawa tare da buɗe fuskarta. Nan kuma sai ya fara kallonta. Daga dukkanin alamu ta daɗe da fara baccin. Na ya shiga tashinta, duk da dai bai so hakan ba, amma kuma bata ci abinci ba ai.
A hankali ta fara buɗe idanuwanta. Baby, daga yin sallah kuma shine zaki sheme haka? Ni na fa daɗe da fuskantar ba kya son cin abinci. To kuwa zan koya miki. Dan ba zai yiwu ba ki yi ta min rama. Haka kawai, dama ga jikinki nan gashi gashi nan. Ya faɗa bayan ya kunna dukkanin fitilun ɗakin. Gashi ta tsani haske idan tana bacci. Yanzu nan baccin zai gudu. Haka ne yasa ta tashi dole tana tafiya da ƙyar ta shiga ban ɗaki don wanko bakinta tunda ya dage. Zaune ta ɗantar da shi a gefen gado yana jiran fitowarta. Good girl, to maza mu sauka mu je mu ci abinci. Haka ya kamo hannuwanta suka sauka, ita dai bin shi kawai take yi. Wani abincin ta gani kuma daga gani ba a daɗe da kawo shi ba. Sannan ta zauna ya fara zuba musu. Au, kin ga na manta da kazar taki fa. Tun ta jiya nan tana firij, in miki warming ɗinta? Ya faɗa yana niyyar tashi. Alamun ba baya buƙatar jin ansar ta, dan idan ya ce zai bi ta tata za ta ce a'a ne. Don haka sai ya shige wasa kicin ta bi shi da kallo. Wannan wani irin namiji ne? Wannan soyayya ai ta yi yawa, komai a ce sai dai a yi wa mace? Ta faɗa a ranta cike da mamakinsa. Kuma ba a jima ba ya fito da yake microwaving yayi ya sako su a plate. Oya, maza fara ci. Haka ya tura mata plate ɗin gabanta. Ni wallahi tallahi na ƙoshi, kar ciki na ya fashe. Ta faɗa cikin wata iriyar murya da ta bashi dariya. Ke yanzu fi sabilillahi tunda kike kin taɓa jin wanda cikinsa ya fashe saboda cin abinci? Babu abin da zai same ki, kina da ni. Ya faɗa bayan ya gutsuro naman ya nufi bakinta ya mata alamar ta buɗe ya sa mata. Haƙiƙa cikinta ya cika, amma daga wannan ba za ta iya ƙara cin komai ba kuma. Haka dai ta dinga turawa da ƙyar, kuma ya lura da hakan, don haka dole ya ƙyale ta, gudun kada wani abin ya zo ya faru ko cikinta ya ɓaci, ko kuma ta samu indigestion. Shi ma ɗan tsakura ya sannan suka tattare kayan kamar ɗazu, suka je suka wanke suka gyara komai. Abin gwanin ban sha'awa. Sai da suka yi kallon kusan awa 2, wai dan dai a samu abincin ya ɗan tsarga, tunda bai kamata daga ci kuma a kwanta ba. Mu je mu kwanta ko? Ya faɗa saboda lura da yayi, kuma baccin wurin ne yasa take iya tashi sallah asuba. Ta amsa masa a hankali, sannan suka miƙe. Suna shiga ta je ta wanke bakinta ta ɗan kimtsa, sannan ta sake ɗarewa gado. Bai ce da ita komai ba, shi ma ya shiga ya wanka da duk abin da ya kamata ya fito yana ta ƙamshi. Ya kashe fitilar ya haye gadon, tare da jawo ta jikinsa. Dama bata fara baccin ba tukunna, zuciyarta ce ta fara dukan tara-tara. Duba da yadda ta ga Yusuf yana abubuwa kuma abin yana bata tsoro. Shi kuwa hankalinsa kwance yake gudanar da lamuransa cikin ƙwarewa. A taƙaice dai bai sarara mata ba sai da ya tabbata ya mallake ta tukunna. Tabbas Abu ta daban ce, don ta wannan fannin babu yadda za a yi haɗa ta da Farida. Ba wai yana nufin Farida ma baya samun nutsuwa da ita ba ne ba. A'a, kawai dai abin ta daban ce, ba zai iya misalta ta ba, ba zai iya misalta yadda ya ji a kare da ita ba. Kuma hukuncin da Allah ya yanke masa na sakin Farida shine daidai. He have no regrets. Domin da tana nan bai ga ta yadda za a yi saki ya yi adalci a tsakaninsu ba, ba ma zai iya ba. Wato mata dai kawai ka kalle su, amma kowacce da irin baiwar da Allah ya yi mata. Mace za ta iya kasancewa fara kyakkyawa ƙirar Larabawa. Babu wata makusa a tare da ita saboda tsananin kyau, diri, amma ta fannin auratayya kuma sai a hankali. Haka zalika mummuna baƙar mace, wadda ba ta da wani abun burgewa a jikinta, sai Allah ya ba ta irin baiwar da sauran ba su samu ba. Shi kam sai godiya ga Allah. Domin a yau ya ƙara jin yana son matarsa, yana ƙaunarta. Ya ɗanɗani zuman da bai ɗanɗana ba a tare da Farida, babu abin da zai ce da Ubangiji sai godiya. Haka ya dinga rarrashinta sakamakon kukan da take ta yi. Amma ina, shi ma dai ya san sauran, Abu ce fa, dama kaɗan take jira. Don haka dole ya haƙura da rarrashin ya shiga ya wanka. Abokan labari, za mu dakata a nan. Ku dakace mu zuwan kashi na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. Kar da a manta a danna like tare da yin comments domin jin ra'ayoyinku. Jinkirin da kuka ji na rashin ɗora muku labari a kan lokaci, ku yi haƙuri, ina mai neman afuwa a gare ku. Ku Ku ci gaba da dakon mu da kuma yi mana uzuri a duk lokacin da aka ɗan samu tsaiko. Na gode da kasancewarku tare da mu.